Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, muna ƙara miƙo godiyarmu a gare ku. Mun gode ƙwarai da yadda kuke bibiyar tashar Alƙalami TV. Allah ya saka da alkhairi, amin summa amin. Kada ku manta, da fari mun fara karanta muku littafin Sauyin Ƙaddara na marubuciya Hafsat Rano. Littafin Sauyin Ƙaddara littafin da ke tafa da sarƙaƙiyar rayuwa. Kana littafin yana haɗe da ƙauna ta tacacciya marar gauraye. Ku sha sauraro lafiya, domin yanzu zan ɗora a inda muka tsaya. Sunana na Hafsatu, kuma ni ce mai karanta muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. Tun daga zauren gidan ta fara jiyo ƙamshin alala. Murna ta ce ta ƙaru don ba ƙaramin son alala take ba. Da Habubu ta fara cin karo da kwanansa yana ci. Hannu ta sa ta ɗauki guda, yayi saurin saka ihu. Umma na jin ihun sa ta san an taɓa masa abinci. Bata ce komai ba har Maryam ta ƙarasa kicin ɗin. "Na san dama ke ko Ahmad ne wallahi, a dai dinga jan girma gaskiya," cewar Umma. Dariya Maryam ta yi ta zauna kawai tana cire hijab ɗinta kamar yadda ta saba. Ta rataye shi a igiya kafin ta shiga ciki. Labarin yadda suka yi da mutumin da kuma Malam Bahauddin ta shiga bawa Umma. Sai da ta kai aya ta dire kafin Umman ta ce a taƙaice, "Allah ya ba da sa'a." Kwanan alalar Baba ta ɗauka ta yi cikin ɗakinsa, sai da ta ajiye masa, sannan ta ɗauko sabon flask ta zuba wa Hajiya Mama. Maryam, "Na'am Umma." "Zo ki miƙa wa Hajiya Mama alalan nan. Daga nan ki gaishe ta, kwana nan rabon da ki shiga nema. Ni na manta. Ran nan fa na je gidan Umma." "Ƙarya ne, ɗauki maza ki kai mata." Tom kawai Maryam ta ce a taƙaice, kamar ta fasa ihu haka take ji. Babu yadda ta iya, haka ta saka ƙeyar Habubu suka shiga tare. Hajiya na ganin su ta sake haɗe rai kamar ta ga kashi. Sultan ne ya yi saurin karɓe flask ɗin yana murmushi. A cinkushe ta gaida da ita ma don sam tasu bata haɗu ba. Sai da ta sha ƙamshi sannan ta amsa. "Mu je Abubakar, sai ka ce ana korar ku," Sultan ya faɗa yana juye alalar a plate da ya ɗauko. Murmushi ta yi kawai ba tare da ta yi magana ba, ta yi hanyar fita. Da ƙyar Hajiya Mama ta ɗaga baki ta ce da su, "An gode." Bata amsa ba ta yi ficewarta. Tana ji Rauda na faɗar wani abu akan ta, sai dai bata ji ko menene ba. Zaune yake ya baza takardu gaba ɗaya a tsakiyar falon. Mouse ne a hannunsa yana duba wani PDF na Forex a cikin kwamfutar. Tun da ya dawo yau ya shiga ya duba Ummi, bai sake saukowa ƙasan ba. So yake ya gama haɗa komai kafin ya sauka gaba ɗaya, don yana son zuwa su yi magana da alhajin su akan Ummin. Ba shi da wata buƙata a yanzu a duniya sama da ya ga umminsu ta dawo daidai. Shi yasa ba shi da wani lokacin kansa sai na aiki, saboda ba ƙananun kuɗi rashin lafiyar ta take ja ba. Tun daga kan nurses, tas da magunguna da ake ɗaukowa da kuma nurse mai kula da ita, ya kori nurses aƙalla fiye da 10. Kafin ta yanzu ma ita ma yana gab da korarta. Tun bayan abin da ya faru sai ya zama baya iya yarda da kowa sai shi kansa. Shi yasa da ya ga suna yin wani abu da bai gamshe shi ba sai ya kore su. Dama Hajiya Mairo ce ta dage sai ta ɗauko su, shi kuma biyan su kawai yake yi. Hannu ya sa ya wargaza sumar kanshi, ya saka biro yana sosawa a hankali. Tunanin poultry farm ɗinsa ne ya faɗo masa, a take ya jawo wayarsa ya shiga kiran nambar Salim. Bugu ɗaya ya ɗaga, ya sake gyara zaman Bluetooth ɗin da ke saƙale a kunnensa ya ce, "Kun tashi ne?" "A'a, muna shirin tashi ne." "Okay, good. Please ka duba wajen nan da nake so a zuba kajin nan. Na riga na yi komai, za su iya zuwa yau ko gobe. A tabbatar komai ya yi daidai insha Allahu." "Okay sir, an gama insha Allah. Thank you." Rufe komai ya yi, ya tattara takardun da ya yi jotting important abubuwa, ya isa gaban mirror. Ya gyara kansa, ya sake fesa turare, sannan ya fito. Shiru saman babu kowa, dama shi kaɗai ne, duk sauran a ƙasa suke. Da fuskar ya Nabila ya fara tozali yana sakowa, yarinyar ta Amna ta taho da gudu, ya yi saurin ƙarasa sauka ya ɗaga ta sama. "Ashe kana ciki," Yaya Nabila ta faɗa tana murmushi. Murmushi ya shi ma ya ƙarasa gefen ta ya zauna, fuskarsa ɗauke da farin cikin ganin ta ya ce, "Ina nan wallahi. Aiki ne ya riƙe ni, yanzu kuka zo ne? Sannu agogo, wajen minti 30 fa da zuwan namu." "Wai sannunku, ina wuni, ya su Afnan?" "Lafiya lau Arkel, ya aiki, ya jikin Ummi?" "Alhamdulillah," ya faɗa yana kallon ɗakin jiki a sanyaye. "Allah ya ƙara sauƙi, nashi na ga tana bacci ne." "Amin, baccin aiko da yaushe ne," Arkel ya faɗa. Zuciyarsa ce ta yi rauni, ya miƙe saɓe da Amna ya nufi ɗakin. Daga cikin ƙofar ya tsaya yana kallon ciki, girgiza kai yayi ya fito bayan ya ja mata ƙofar. "Abinci fa?" Zai ta tambaya tana kallon sa ɗauke da murmushi. Tun ɗazu take zaman jiransa dama. Ya tsine fuska yayi yana girgiza mata kai alamar a'a. "Abincin ma?" Ya Nabila ta yi magana.
Tana riƙe haɓa. Allah bana son cin komai, bari zan sha wani abin kawai anjima. Da ka daure amma okay Tom, anjima. Kawo masa kawai, kin ji Zee? Ta faɗa tana hararsa. Zama ya yi ta kawo mishi a plate, sai ruwa da cup ta ajiye, ta ɗauki Amna ta wuce ɗaki. Fara ci ya yi a kasalance kamar dole, haka yake sake turawa. Kallonsa take cike da tausayawa. Ƙanina? Na'am. Wani tunani ne nai. Mai zai hana ka auri Zainab? Ya faɗa yana kallonta. Ɗaga masa kai ta yi alamar eh, girgiza kai ya yi, ajiye spoon ɗin ya fuskance ta sosai. Please sis, I can't wallahi. Kin san dai komai. Amma baka ganin hakan shine daidai? At least tafi nurses ɗin da ake kawowa. In ka aure ta za ta ci gaba da kula da Ummi. Kai ma ka ga hankalinka zai fi kwantawa. Na wani ma ya kwanta. Amma why Zainab? Ya faɗa. Saboda ita muka fi sani, a rashin yardar kan nan ita kaɗai za ta iya da kai da wannan murɗaɗɗen hali naka. Shikenan dai, zan yi tunani akai, ya faɗa. Okay, think hard. Za ka gane me nake nufi ne. Ka gane? I hope so, ya faɗa. Amma wa kawai yayi saboda baya so a ja maganar, ya amsa kawai. Babu yadda za a iya yi ma ya aure ta. Tsalle ta ta dire a saman gado ta fara ɗaga Amna tana dariya. Idan har ya yarda da shawarar ya Nabila, shikenan ta samu cikar burinta. Chocolate ta ɗauko a jakarta ta shiga ɓare musu ita da Amna. Suna ta ci suna dariya. Tsantsar farin ciki ne ya bayyana tattare da ita. Duk maganganun da suka yi ta ji komai. A tare suka fito tana riƙe da hularsa a hannu. A tsakiyar falon ya ja ya tsaya yana kallon ɗakin da take ciki. Kallonsa ta yi ta ga inda yake kallo, ta taɓe baki ta dawo gabansa. Riƙe kai ta yi alamun tunani kafin ta ce, kash, Allah dai ya yaye min mantuwar nan tawa wallahi. Me ya faru? Ya tambaya yana kallon ta. Maganar Muhammadu fa zan yi maka tun jiya. Kaga na manta, wai me yasa in dai ina tare da kai nake manta komai ne? Ya rufe hannu ta yi, hakan ya sa shi yin dariya cikin jin daɗi. Ya yi ƙasa da murya ya ce, Hajiya ta kenan. Me ya faru da Alket ɗin? Ɗan maraicecciyar murya ta yi kafin ta ce, ba na son na ga yaron nan cikin rashin walwala kullum. Hankalina baya taɓa natsuwa idan na gan shi yana ƙunci. Na zauna na yi tunani, babu abin da zai sauƙaƙa zuciyarsa fiye da ya yi aure Alhaji. Tagumi ta yi da dukkan hannunta cikin wani irin yanayi ta ƙarashe maganar tana kallon yadda maganar ta yi tasiri a zuciyarsa. Goron numfashi ya sauke cikin gamsuwa da bayanin ta ya ce, ki yi tunani mai kyau wallahi Hajiya, ki san ban kawo hakan ba. Ni ma jiya ne na kasa bacci, duk juyi sai ya faɗo min, sai kawai na yi tunanin me zai hana a haɗa shi da Rauda. Kaga tuwo na mai na kenan, kuma soyayyar mu za ta sake ƙarfi tun da za mu haɗa 'ya'yanmu aure. Gaskiya samun mace ta gari ma wani abu ne. Kin san tunani na wa zai aura nake a zuciya, sai kawai kika kawo Rauda. Na gode, na gode sosai karamcinki a gare ni. Babu komai, ai yi wa kai ne. Masha Allah, idan ya dawo ki ce ya same ni a hot office ina. Insha Allahu da yamma sai mu maganar idan na dawo. A dawo lafiya, zan sanar da shi komai. Cikin kissa ta ɗaura da, baka shiga ka duba ta ba fa, za ka fita kuma? Ba yanzu fa, sauri nake in na dawo. Amma shikenan to, Allah ya kiyaye. Amin, Alhaji ya faɗa. Komawa ta yi ta zauna tana murmushi. Lambar Hajiya Mama ta kira don ta yi mata albishir, sai dai bata ɗaga ba. Lokacin yayi Alhaji yana zaune a falon tana yi mishi maganar Rauda. Ransa babu daɗi yake sauraron ta yana ayyana abubuwa da yawa a ransa. Ya riga ya san halin Hajiyar tasu, shi yasa komai yake biyar mata a haka. Yanzu ma da ta zo da maganar Rauda ya san komai, amma babu komai, babu yadda ya iya, ya amsa dole da to kawai yake, don shi ma ya fi so Rauda ta yi aure ta bar gaban Hajiyar ko hankalinsa ya kwanta. Abu ɗaya ya sani shine abin da ya tsara ba zai taɓa yadda a samu matsala ba. Zaune yake yana kallon komai na cikin ɗakin. Maganar da ya Nabila ta yi masa ce take ta yawo a kansa. Kallon Ummi ya sake yi, tabbas tana buƙatar makusanci. Auren shi shine kaɗai mafita a halin yanzu. Rintsa ido yayi yana tunawa zai aura. Da zai iya damƙa amanar kula masa da ita. Babu kowa zuciyarsa amsa masa. Idan kuma ya ce ya nema, wa ya sani da har zai aure ta? Gaba ɗaya kansa ya ƙulle ya rasa mafita. Mafita ɗaya ke hanguwa, ita ce Zainab. Ba son ta yake ba, sai dai kawai zai aure ta ne don mahaifiyarsa. Babu ɓata lokaci ya amince da hakan a zuciyarsa, domin zuciyarsa ta hasaso masa hakan. Tashi ya yi tsam ya canza shigar shi zuwa manyan kaya don bai yi niyyar fita ba saboda ranar Ummi ce.
Yakan ware mata rana ɗaya a cikin sati ya kula da ita, yana yi mata komai, sai dai dole ya je ya ga alhajin su ya sanar da shi abin da ya tsara game da maganar Zee. Durƙusawa ya yi a gabanta cikin sanyin murya ya ce, "Ki min addu'a Ummi, Allah ya sa abin da nake shirin yi ya zame mana maslaha. Kar na je na jawo mana matsala." Murmushi ya gani a fuskarta, hawaye ne ya biya fuskarsa, ya sa hankici ya goge. Rintsa ido ya yi yana hango abin da ya faru a baya, take jijiyoyin kansa suka firgito masa. Wani irin ɓacin rai yake ji idan ya tuna dalilinsa ne komai ya faru. Tashi yayi ya soma bin bango dafe da kansa kamar wanda ya sha ya bugu. Tsabar ɓacin rai da ƙyar ya daidaita kansa ya fita yana ja mata ƙofar. Direct head office ɗinsu ya nufa, inda ya san zai sami alhajin. Zaune suke da wani abokinsa suna maganar kasuwanci. Sakatariyarsa ta sanar da shi zuwan Arkel ɗin. Izinin shigowa aka bashi. Gefe ya samu ya zauna bayan ya gaida mutumin da ya tsaya yana jiran su su gama. Haɗa komai ya fita ya bar su su biyu. Ƙofa ya ja masa, hakan ya sa Alhaji kallon Ahmad, sannan ya nuna masa kujera ya ce, "Zauna mu yi magana." Zama ya sauke kansa ƙasa yana sauraron sa. Da sauri ya ɗago kansa jin abin da ya ce. Rauda kuma ya tambaya ido waje. Ita fa mun riga mun gama yanke magana da Hajiya. Ba na son kuma ka ce a'a, don hakan kamar cin fuska ne zai zama a wajenta. Na gode, yauwa, Allah yi maka albarka. Amin, ya amsa a hankali. Ya wajen naka? Ina fatan babu wata matsala. Babu komai. Madalla, shikenan zaka iya wucewa. Akwai tarin aiki a gabana. Jiki a sanye ya tashi ya fita yana son tunowa wacece Rauda. Har ga Allah ya kasa tuno ma sunan. Yana tuƙi wayar Alhaji ta shigo. Ɗagawa ya yi kafin ya yi magana ya ce, "Zaka iya zuwa ka fara ganinta. Ba ɓata lokaci za a yi ba." Ji yayi ya katse. Da ƙyar ya ce, "Ina ne gidan?" "Gidan su Hajiya mana. Ko baka gane wa nake nufi ba?" "Na gane," ya amsa da sauri ya katse kiran. Sai a lokacin ya tuno yarinyar tana zuwa sosai gidansu. Duk rawar kan Zee da yake gani ta dame ta, ta shanye. Saurin taka birki yayi, ransa ya gama ɓaci. Da ya san ita ce tun farko ba zai taɓa yarda ya amsa ba, duk da dama rashin son magana ne ya ja shi haka. Yanzu rashin amsawarsa ne ya jawo haka. Da ƙyar ya saita kansa kamar zai yi kuka. Ya kira yaya Nabila ya faɗa mata yadda aka yi. To masu sauraro, duka duka a nan ni na Hafsatu zan katse mana sauraron da kuke yi. Insha Allahu za mu ɗora a inda muka tsaya a shirye-shiryenmu na gaba. Kada ku manta kuna sauraron littafin Sauyin Ƙaddara ne na marubuciya Hafsat Rano. Sauyin Ƙaddara littafi ne na sarƙaƙƙiyar rayuwa. Kana littafin yana tafe da tatacciyar soyayya marar gauraye. Insha Allahu za mu ɗora a inda muka tsaya. Ni ce Nana Hafsat wadda ke kwararo muku wannan littafi mai daɗi da ɗimbin albarka. A gafarce ni. Alƙalami TV taku ce, a bar alfaharinku. Kada a manta, a yi subscribing a kuma danna bell, a yi comment idan da hali ma a yi sharing. Mun gode 'yan uwa, Allah ya saka da alkhairinsa, amin summa amin. Bisalam.